Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda marubuciyar take cewa, mu sani fa dutsen da baya tare maka hanya bai kamata ya dame ka ba. Tabbas kishi ciwo ne, amma idan muka yi haƙuri komai mai wucewa ne. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ɓangaren su Fatima kuwa komai ya zama daidai tsakaninta da Abubakar, domin kuwa ya je ya nemi afuwarta. Nan take ta karɓi uzurin shi don ita kanta shaida ce duk abin da ya faru ba a hayyacin shi yake ba. Don haka tana yin 40 sabon aure aka kuma ɗaura musu. Iya da kanta ta raka ta tare da yi mata nasiha mai ratsa jiki. Allah sarki, sabo turken wawa, da ƙyar Iya ta ɓamɓare ta daga jikinta. Fatima ba abin da bakinta sai ke furtawa sai "Iya nagode, nagode. Haƙiƙa kin kasance wani jigo a rayuwata. A lokacin da na kasance mujiya a cikin al'umma, ‘'yan uwana kuma suka guje ni, a sanda nake tsananin buƙatar tallafinsu. Allah ya saka miki da alkhairi, kuma ya biya miki dukkanin buƙatunki na alkhairi." Sai wajen ƙarfe 10 ango Abubakar ya samu damar isowa. Kai tsaye ɗakin amarya Fatima ya zarce yana murmushi. Allah ya cika masa burinsa, yau abar so nai ta dawo da shi tare da ɗansa lelansu. Yana shiga suna haɗa idanuwa ta duƙar da kanta. Takawa ya yi sannu a hankali har ya isa zuwa gare ta. Gefen mayafinta ya kama tare da rungumarta. Tashi ki ci wani abu, don yau na san komai baki saka wa cikinki ba. Ƙara duƙar da kanta ta yi zuwa ƙasa tare da faɗin, bana jin yunwa. Ba damuwa, ya amsa mata, ki tashi ki je ki yi alwala, domin mu ƙara gode wa Allah da ya ƙara haɗa mu a matsayin ma'aurata a karo na biyu. Murmushi ta yi ta tashi ta yi alwalar, ko da ta dawo har ya shimfiɗa musu sallaya. Raka'a biyu suka yi, bayan sun idar goshinta ya kama ya yi addu'a kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tanadar mana. Sannan suka kwanta. Washe gari ba su suka tashi ba sai misalin wuraren ƙarfe 10 na safe. Da ƙyar Fatima ta iya haɗa idanu da shi saboda tsantsar kunya da ta mamaye ta. Har mamakin kanta take yadda ta saki jiki suka kuwa kwashi amarci. Karin safe ta fara kammalawa kafin ta je ga aikin gyaran gida. Tana cikin aikin ne can sai ga Hamza ya shigo. Ta yi haka ta juya, sai kawai ya kai mata wani irin bangaza wanda har sai da ta yi taga-taga za ta faɗi. Duk wannan abin da ke faruwa Hamza bai ɗauka mahaifin shi yana gidan ba. Ya yi haka ya juya, saukar mari kawai ya ji tas ya ɗauke sa, wanda sai da ya yi sanadiyyar ɗaukewar jin shi na 'yan wasu da sakanni. Buɗe baki Hamza ya fara magana, kada ke ni akan wannan tsohuwar kilakin, to wallahi sai na ɗaukan sa wannan marin da ka yi min. Zo idan ka isa ka rama, mahaifin shi ya faɗa. Tsaki kawai yayi ya sa kai ya fita. Rayuwa na ta tafiya yau, ko da aka wayi gari Muhammad ya cika shekara 12. Yana girma tsantsar kamannin shi na daɗa fitowa da mahaifin shi, kuma ya kasance mafi soyuwa a gare shi, wanda hakan ne ya taka muhimmiyar rawa wurin ƙara tsananin ruruwar wutar ƙiyayyarsa da 'yan uwansa suke yi a gare shi. Ko da yaushe zancen mahaifinsu baya wuce na Muhammad. Abubuwa da yawa sun faru kuma duk a cikin shekarun nan, daga cikinsu har da rasuwar Iya, Wadda ta girgiza Fatima, domin kuma iya ta zame mata uwa, yaya, aminiya, duk wasu sirrikanta babu wanda bata sani ba. Kuma ko da abu ne sirrikanta babu wanda bata sani ba. Kuma ko da abu ne ya taso, in dai na neman shawara ne, to can za ta je. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 2 na dare, wanda Fatima ta yi wa laƙabi da sunan baƙin dare, suna tsaka da bacci, can suka ji kamar zafi na bugunsu, amma sai suka share domin sun ɗauka zafi ne don suna cikin lokacinsa. Kamar an ce ta farka ta buɗe idanu. Ai da sauri ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar, wuta! Sai da ta yi mishi kira uku kafin ya yi firgit ya farka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya farka da ita. Da sauri ya zame ya zauna tsaye. Suka yi cirko-cirko suna neman mafita, domin kuwa duk wuta ta mamaye ko'ina a ɗakin, babu wurin gudu. Da ƙyar ya samu ya hango wata 'yar hanya, bai tsaya cewa komai ba ya fisge ta. Kowai ya yi, ai kuwa suna fita wutar ta yi wuf ta ƙara kamawa kamar wadda aka saka wa fetur. Har sun fito suka tuna da Muhammad, shi ma dai kusan na ce wutar duk ta kai har can. Tunanin yadda za su fitar da shi kawai suke, sai gashi kuma babu abun da yake faɗi face Umma, Abba, kuwa suke domin a kawo musu ɗauki, amma babu wanda ya fito. Ƙundin bala mahaifin ya yi, ya ce za ya shiga. Kun san dama tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Har ya kai ƙofar shiga sai kuma ya tsaya yana kallon Fatima. Sai da ya yi kusan mintuna 5 kafin ya juya ya shiga. Ya yi nasarar fito da Muhammad, amma shi kam ya juya kenan da nufin fitowa, can sai ga wani katako ya faɗo masa. An ɗauki lokaci tana tsimayen fitowar shi, amma shiru kake ji. Wata irin razananniyar ƙara ta saki tare da fashewa da wani kuka mai tsuma zuciya. Da gudu ta fita tana kuwa Muhammad, shi ma yana biye da ita. Duk ta rasa inda za ta je, kewaye-kewaye kaɗai take yi. Sai da ƙura ta lafa har wutar ta gama ƙona komai sannan mutane suka fara fitowa kawo agaji. Amma ina, ko da aka shiga domin ceto Abubakar tuni ya amsa kiran Ubangiji. Allahu Akbar! Lallai duk mai rai mamaci ne. Duk wanda ya ga wanda gawar shi ta zama inda har wannan mutumin mai imani ne da tausayi, to dole ne ya zub da ƙwalla. Ko kafin safiya ta waye, labari har ya riske Hajiyar shi, ai kam firgigit firgigit cikin firgici ta isa, sai da ta yi dogon suma tana farfaɗowa ta fara faɗin, Allah sarki Abubakar, kai na fara haihuwa kuma sai ya zamto kai ne na farko da mutuwa. Ya Allah, ina roƙonka da ka yawaita yalwata mai kabarin shi kuma ka yafe masa dukkanin kurakuran shi. Da safe haka aka je sauran sassan jikin shi da ba su ƙone ba su kaɗai aka samu, sai ya zamanto babu maganar wanka. Haka nan aka yi masa sallah aka binne shi. Masha Allah, zo ka ga mutanen da suka halarci sallar jana'izar shi, domin kuwa mutane ta kowane lungu fitowa suke, sai ka ce wani sarki ne ya rasu. Har aka gama kwana 3 Fatima bata san inda kanta yake ba. Ko da ta dawo hayyacinta ana sadakar bakwai. A nan ne ta ƙara tabbatar da lallai Abubakar ya rasu. Duniya kenan mai halin ɗan mangwaro. Duk abin da ka saba da shi wata rana kai tsaye zai canzawa. Domin kuwa ta fara gani tun a gidansu Abubakar ɗin da dama shi ne babba cikin 'ya'yan Hajiyar, kuma shi kaɗai ne namiji. Sauran kuwa duk mata ne, kuma kowacce na ɗakin mijinta. Dole sai Fatima ta je ta yi ga aikin kafin su samu abin da suka ci. Maganar karatu kuwa sam babu shi ga Muhammad saboda rashin madafa. Tare da shi take zuwa duk inda za ta je aikatau, har wani lokaci idan ya ga tana sharar zufa yakan ce, Umma, idan na yi kuɗi zan sai miki irin abun nan mai bada sanyi na gidan su Aliyu. Yana nufin inda suke zuwa. Takan yi murmushi gami da cewa, Allah ya nuna min wannan ranar bayan shekara 20. Tafe nake ina dube-dube domin na samo muku rahoto. Can na tsinkayi wani ɗan saurayi zaune yana sayar da kifi, kuma ga dukkan alamu yana samun cinikin kasuwar. A bakin wata coci mai suna ECWA Church. Gefe ɗaya kuma wata 'yar budurwa ce ke tafe tana tunkaro wurin shi.
Tsaye na yi domin na ga abin da zai wakana. Da zuwanta suna kallon juna, sai kuwa suka sakarwa juna murmushi. Chioma shine sunan da ya furta. Tsaye na yi ina mamaki don duk tunanina musulma ce. Murmushi suka koma sakarwa juna. Ni kam na ce, ikon Allah, to su waɗannan me ke tsakaninsu ne? Ina tambayar kaina kamar ko ta san saƙe-saƙen da nake, sai kawai na ji ta furta, Muhammad, zuwa ne na yi domin mu gudu mu je wani wuri a ɗaura mana aure. Kina ko da hankali Chioma? Kin san halin mahaifinki, idan ya ji labarin kin musulunta ko kashe ki yana iya yi. Ya ce mata, ni dai idan kana so na ka zo kawai mu gudu, ta faɗa. Ki je, idan na yi shawara da mahaifiyata zan neme ki. Bayan da ya gama sayar da kifin shi gida ya koma. Da zuwan shi ya fara korawa ummar shi abin da ke tafe da shi. Bata Musa mishi ba, sai dai ma ƙara ƙarfafa mishi gwiwar da ta yi ta hanyar cewa, ba zan hana ka aurenta ba saboda ban san abin da Allah ya ɓoye a tsakaninku ba. Ka je, Allah ya yi ma albarka. Wace ce Chioma? Chioma ‘ya ce ga Emeka da kuma Ngozi, ‘yan asalin jihar Niger Delta ne, amma zama ya kawo su garin Sokoto, wanda a nan duk suka haifi yaransu. Chioma ita ce babba, sai kuma Friday da kuma Chika. Ta haɗu da Abubakar ne a nan wajen da yake sana'ar shi. Tun tana wucewa tana ɗaga mai hannu har soyayya ta shiga tsakaninsu. Allah ya saka wa Chioma soyayyar addinin Musulunci da yanda addinin ya tanadarwa kowane mutum yanda za ya tafiyar da tsarin rayuwar shi. Tun tana ƙarama, shi yasa tun farkon haɗuwarta da Muhammad ta ji tana ra'ayin shi domin tana hango wani ɓoyayyen abu a tattare da shi. Nan ta fara shishshige masa. Tun yana share ta har ya fara kula ta. Dama ga shi miskilin gaske ne, idan ta zo kafin ta shiga church ɗinsu sai ta fara gaida shi, amma da yaren su na Igbo, tana cewa "Ndewo" ko kuma "An tashi lafiya" cikin yaren Igbo. Idan kuma ta fito za ta wuce gida takan ce masa sai anjima. Har wata rana take ce masa, kai kurma ne halan? Ta tambaye shi, banza yayi da ita kamar ba da shi take magana ba. Amma duk bata haƙura ba sai da ta kuma maimaitawa. Tashi yayi ya fara tafiya saboda gajiyar da yayi da yawan maganarta. Wannan kenan. Bayan da ya gama magana da umman shi, ɗokin da yake kasa haƙura yayi har gari ya waye. Cikin dare ya je gidan su Chioma. Ko da ya je wurin shiru, baka jin komai sai kukan karnuka. Da yake wurin misalin 11 ne, duba-duba yake don ya rasa hanyar da za ya bi domin ya kira ta. Ita kuma can kamar wadda aka faɗawa, don haka kawai jikinta ya bata Muhammad ya zo. Window ɗin ɗakinta ta buɗe, inuwar mutum ta gani tsaye. Sai ta maida window ɗin. Hannu ta kaɗa, wani daga cikin mahaifinta ko kuma ƙannenta suka ganta. Ta nufi hanyar fita. Ai kuwa sai ta yi kicibis da mahaifin nata. Dan dama ya ɗan fita ya shawo giya ne domin ya yi maganin sanyi. Duban shi ta yi cikin tausayi kafin ta raɓa ta gefen shi ta wuce. To dama kun san abinka da mashayi. Zage-zage kawai ya riƙa yi, wanda har ya yi sanadiyyar tada kowa na gidan. Cikin sauri-sauri har ta isa inda yake. Murmushi ta dinga irin na an haɗu da masoyi. Ko tsayawa gaisawa ba su yi ba ya fara bata labarin mahaifiyar shi ta amince da auren shi. Kaɗuwa da kiɗimewar da ta rasa abin da za ta ce ta yi. Sai gyaɗa kai da ta riƙa yi kamar wata ƙadangaruwa. Mu je? Ta ce masa. Zuwa ina? Ya tambaye ta. Gidanku mana, ta ba shi amsa. Ba za a yi haka ba yanzu, ki je ciki har zuwa gobe sai mu san abin da ya kamata mu yi. Ya faɗa mata. Baka san halin daddy na ba ne. Ƙara mu tafi yanzu. Idan muka bari har zuwa gobe ya dawo cikin hankalin kanshi, komai na iya faruwa. Chioma ta ce. Duk iya wayon Muhammad da kuma dubarar shi ba yanda bai yi ba da ta bari har zuwa gobe, amma ta ƙi amincewa. A dole haka suka rankaya suka yi gidansu Muhammad. Umma cikin bacci ta ji alamun buɗe ƙofa. Tashi ta yi ta fito don ganin ko wane ne, don a iya saninta Muhammad baya kai irin wannan lokacin waje. Ai kuwa turus ta yi domin ganin shi tare da wata, sanye da siket iya cinya da wata ƙaramar riga kamar ma babu. Suna haɗa idanu da Umma ta zube.
Ƙasa zuwa gaida ta, domin da ganin ta ko ba a faɗa mata ba ta san wannan ce mahaifiyar tashi. Da yarensu na Ibo ta gaida ta. Sakoko Umma ta yi. Da Chioma ta ga alamar bata gane ba, sai ta yi mata da Hausa, duk da Hausar ba ta fita sosai. Kama ta Umma ta yi ta rungume tare da faɗin, "Masha Allah." Nan suka bar Muhammad tsaye suka shige cikin ɗaki. Juyawa shi ma ya nufi ɗakin shi tare da ƙara jin da ƙaunar mahaifiyar shi a ransa. Rayuwarta so simple, ko da ba ta son abu, amma ba za ka taɓa ganin ta na nuna wani abu a fuskarta ba. Za ta yi ƙoƙari ta ɓoye, sannan tana ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan duk wani aikin alkhairin da za ya aikata. Da gari ya waye, gidan da take aiki Umman ta nufa, domin matar tana da kirki kuma duk wata shawarar ƙwarai tana bata. Labarta mata duk abin da ake ciki ta yi. Murmushi matar ta yi tare da cewa, "Fatima, kina da kirki sosai, ban taɓa cin karo da 'yar aiki wadda na ji ta kwanta min a rai ba kamar ki ba. Gashi dai ba wani arziki ne da ke ba, amma kowane mai arziki ba za ya gwada miki kyautatawa da kuma wadatar zuci ba. Dama kin san ya zo a cikin wani hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yawan arziki ba shine wadatar zuci ba." Nan suka yi ta tattaunawa da har ta kai su da ɗaukar lokaci mai tsawo ba su sani ba. Limamin masallacin unguwar suka samu ɗaya musuluntar da ita. Ta tashi daga Chioma ta koma Maimunatu, tare da gindaya mata wasu daga cikin hukunce-hukuncen addinin Islama, kamar wajibin sallah, azumi, sauran kuma duk ya damƙa a hannun Umma da ta koya mata irin wankan janaba, haila, tare da nuna mata duk abin da ya shige mata duhu. Gidan su Chioma ko, da gari ya waye duk ƙannenta sun hallara wurin kalaci, amma babu ita. Ngozi da kanta ta nufi ɗakinta domin dubawa ko lafiya. Bata fito ba, amma wayan ta gani, nan take ta ɗora hannu a kanta tare da fasa kuwa tana kiran "Chineke ooo!" Duk nan hankalinsu ya yo kanta. Take duk hankalinsu ya dugunzuma, da sauri duk suka nufi cikin ɗakin. Kwance Ngozi take tana rizgar kuka, dan dama duk cikin yayyenta ta fi son Chioma. To abinka da ɗan fara, sau tari da yawa har takan samu saɓani da shi mahaifinsu wato Emeka, saboda soyayyar da take nuna wa Chioma ɗin. Ranar tsakar filin gidan duk suka wuni, inda wannan ya ce Jesus Christ, nan kuwa wani zai ɗauka da cewa Chineke o, kuwa suke duk gaba ɗayansu sai ka ce wasu 'yan bori. To dama a buga kafiri har mutanen anguwa duk suka firfito ana kallon su, don dama Emeka ba baya ne ba wurin cin mutunci. Da suka ga duk wannan bata fishe su ba, tashi suka yi suna kiraye-kirayen waya ga 'yan uwansu ko da ta je can ɗin, amma duk a banza, wai an aiki loma je wayar maƙoshi. Duk sai da suka gama haukarsu sannan shi Emeka ɗin ya ce wa Ngozi bari ya je church domin ya faɗa wa fathers and sisters ɗinsu abin da ke faruwa. Tafe yake a hanya yana magana shi kaɗai kamar wani sabon kamu har ya isa ECWA church ɗin. Tun a bakin ƙofar shiga ya fara kuwa, ai da sauri duk suka firfito domin jin ba'asin shin ko lafiya. Ai kuwa turus suka yi sai da suka gama nazarin shi kafin wani daga cikinsu ya tambaya, amma da yarensu na Igbo, "Me ke faruwa ne?" Can kuma wani ya kuma jefo tashi tambayar, "Kedu, ya kake?" Shiru ya yi musu kamar kurma kafin ya buɗe baki ya fara magana. Duk labarta musu abin da ya faru ya yi. Jim suka yi, nan take aka ja daga zuwa meeting na yadda za a magance wannan matsala. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.